Kana yuhaddisu hadisan, ya zamo yana taɗi, yana hadisi. Law an taqul adu asahu, saboda rashin yawan magana da mutum zai ƙididdige zai iya cewa kalma kaza ya faɗa a maganganun da yake yi. Wa kana sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya kasance yuhibbu tiba, yana son turare. Wa ruwa tana sanin da yana son ƙanshi mai kyau. Wa ya sami ruwa yana aiwatar da ita. Wa yuzuzu alaihi ma, yana kwaɗaitarwa akan mai ƙanshi da zama wuri mai ƙanshi. Wa yaqulu, yana cewa wa bi ilayya min dunyakum, an sa mini so, bai ce ina so ba, an sa mini so, an sa mini so a duniyanku, an yi samu mata wa ɗibo da turare. Wa ju'ila qurratu ayni, an sanya san ido na fi salati, a cikin sallah, lokacin da nafi natsuwa, lokacin da nake sallah. Amma a duniya abubuwan da yake ban sha'awa, wanda aka sa mini sha'awarsa, shi ne ina son turare, ina son kuma yin aure, shi ne nisawa. Wani murwati yana daga cikin mutuncin sallallahu alaihi wasallama na yihu anin nafi, ya hana a hura fin dami a cikin abinci, kar ka hura abinci da baki, ko kamar ya yana da zafi ka ce za ka fifita shi da baki, wa sharabi da abincin. Wal amru bil akli bima yana daga cikin ɗabi'arsa ka ci abin da yake gaban ka. In an je maka abinci kar ka yawa ta hannu ka ji wani wuri, na gaban ka za ka ci. Wal amr, da horo da yake biswaki, da yin suwaki, wata ƙa'i wa ilqa'i, da jefar da albarajimi, dauɗan da yake tsakiyar hannu ko na kumba, shi ne baraji. Kaga nan akwai kumba, tsakiyar na kumba, yana horo a tsarkake. Wa rawajibi, da kuma rawajibi yatsu, wasu imani da awatar da fisali tadodi na alfitarati sunna. Wannan kenan. Fasalin wa amma zuhuduhu, amma gudun annabi fi duniya, duniya ya gabata fil akhbari, a cikin hadisai, a sana a tsakiyar hadhihi sirata, wannan sira, ma ya kafi, abin da zai ishe ka, wa hasbuka, ya ishe ka, min naqalihi, daga cirowarsa, min ha, daga gare ta, wa iradihi, da kawar da kan annabi an zahara ga dukkan kawan duniya. Wa qasiqan ilayhi bi hadabi haqiqa, an koro duniya gaba ɗayan ta ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa tara da wani alayhi guduwa fatahi, ma'ana fito a je a yi yaƙi a samu ganima a kawo. Idan sarki yana so ai sai abin da ya diba. To manzo Allah sallallahu alaihi an samu mutum da yawa, ganimomi sun zo a wannan bayan wannan, amma ba taɓa ganin annabi ya karkata zuwa wani abu na duniya ba. Ila an tufiya sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, har ma'aiki tsira da aminci ya bar duniya. Wa jarhuhu marhunatun, sulkensa, ma'ana rigan ya inda Yahudi, ya kai wajen ba Yahudi jingina, fi nafaqati, a cikin abincin iyali, iyalinsa. Wa huwa yad'u, kullum yana addu'a, wa yaqulu, yana cewa Allahumma ij'al rizqa ali Muhammadin qutan, Allah kar ka sa arzikin ali Muhammad ya wuce abinci. حدثنا سفيان بن العاصي ولا سيد بن الباب وقال يا أبو عبد الله التميمي قالوا حدثنا أحمد بن عمر قال حدثنا أبو العباس الرازي حدثنا أبو أحمد الجلودي حدثنا ابن سفيان حدثنا أبو الحسين مسلم بن الحجاج حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: ما شبع رسول الله صلى الله عليه وسلم 3 أيام تباعا. Manzo Allah bai taɓa zama ya ce yau ya koshi, ya koshi, gobe ya koshi, jibi, so uku a jere ba. Min khubzin, daga masa, a ce ga masa mai kyau irin na sha'ir ko na abu, a ce annabi yau ya ci ya koshi, gobe ya ci ya koshi, jibi ya bai taɓa yin haka ba. Hatta mala, har ya shuɗe ne sabilihi ga ubangijinsa. A fi wani ruwaya min khubz sha'irin, wainan sha'ir annabi bai taɓa ci ya koshi ba. Yaumai da kwana biyu ko mutawali ya jainu a jere guda biyu. Walau sha'a, da ya so haka, la atahu Allahu ma la yakhzuru balin, da Allah ya sa ba shi abin da zuciya ba zai iya ganewa ba, amma ba ya so ne, ba ruwan shi. Wa fi riwayatin ukhra ma shabi'a alu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alu nabi, wato iyalinsa ba su taɓa koshi min.